To fa ita Iran makamanta ba su kusa karewa bane ba kamar na Amurka kuwa? Wannan tambaya ce da kusan kowa yake yi a halin yanzu. To a shekaran baya dai tsohon ministan tsaron Iran ɗin ya bayyana cewa Iran tana da makaman da za ta yi yaƙi da ƙasan Amurka na tsawon shekara 10. Amma fa wasu mutane suna ganin wannan kalaman nashi ba siyasa ne kawai. Amma fa wasu masana tsaro suna ganin akwai yiwuwar hakan, duba da irin dabarun da Iran ɗin take da shi. Misali, akwai wasu bayanan sirri da suka leaking sun nuna Iran ɗin tana ƙera jirage marasa matuƙa sama da 5,000 a duk wata. Akwai ma wani binciken sirri da aka yi ya nuna cewa Iran ɗin tana ma ƙera waɗannan jirage marasa matuƙa har 10,000 ma a duk wata. Sannan kuma in ba ku manta ba, kusan shekara 50 Iran ɗin tana ƙera ire-iren waɗannan makaman, kuma gari ne guda Iran ɗin ta gina a can ƙarƙashin ƙasa inda take ta ajiye waɗannan makaman gaba ɗaya. Sannan kuma a ƴan kwanakin nan ɗaya daga cikin masu magana da yawun sojin Iran ya ce duk da yaƙin da suka yi da ƙasar Amurka fa bai shafi ƙera makamansu ba, suna nan suna ci gaba da ƙera makamansu kamar dai yadda suka saba. To shin wani shawara za ku bai ma Donald Trump, sannan kuma wani fata kuka yi masa? Ku rubuta mana comment section. To sai dai mu yin nan ana zargin wata budurwa da yi wa saurayin ta Chukwuka Emeka yankan rago, bayan ta kashe shi kuma sai ta canza sunan shi da yake kan takardun motar shi zuwa nata sunan. Abin ya faru ne a jihar Akwa Ibom, kuma kwamishinan 'yan sandan jihar ya tabbatarwa da Aminiya faruwar haka, kuma polisawan da har yanzu suna ci gaba da gudanar da bincike domin gano sauran bayanai. To shin wani fata kuke ma wannan budurwan? Ku rubuta mana comment section. To fa sai dai mu sha alhamdulillah, gwamnatin Tinubu ta sanar da sheton mutanen da aka sace 308 a hare-hare daban-daban a jihohin Kwara da Neja. Sannan kuma rundunar sojin Najeriya ta saka kuɗi naira miliyan 60 ga duk wanda ya ba su bayanan da zai taimaka musu wajen kama jagororin ƙungiyar ISWAP, musamman ma shugaban ƙungiyar da kuma mataimakinsa. Ku taimaka ku yi sharing wannan bidiyon, ku yi liking, ku yi comment. To sai dai mu sha alhamdulillah, polisawan jihar Jigawa sun sanar da nasarar da suka samu na kama barayin dabbobi 11, ciki har da mutanen Nijar guda biyu, kuma sun kwato dabbobi 40 a wajensu a Jigawar. Sannan kuma mai magana da yawun rundunar ya ce wannan nasarar fa ya biyo bayan da sun samu ingantattun bayanan sirri ne. Sai kuma jihar Kebbi, polisawan jihar sun sanar da kama mutane biyu da suke zargin suna da hannu a sace sojoji uku da aka yi akan hanyar Anka zuwa Bukuyum na jihar Zamfara. To shin wani fata kuka yi ma waɗannan mutanen gaba ɗaya? Ku rubuta mana comment section.